Ƙasar Amurka ta nuna goyon bayanta ga gwamnatin ƙasar Nijar dangane da harin da aka kawo a babban filin jirgi na Diori Hamani da ke babban birnin Niamey a ranar 29 ga watan Janairu na shekarar 2026. A cikin wani faifan bidiyo da gidan talabijin na RTN na jamhuriyar Nijar ya wallafa a ranar jiya, inda yake nuna cewa ƙasar Amurka ta nuna goyon bayanta akan dakarun sojojin ƙasar Nijar da gwamnatin Nijar dangane da wannan mummunan hari da aka yi yunƙurin kawowa a cikin babban filin jirgi na Diori Hamani da ke cikin babban birnin Niamey. A cikin bidiyon da aka saki a ranar jiya, bidiyon yana magana ne kamar haka, inda yake cewa duk da yunƙurin killacewa da nuna gaba da Faransa ke yi wa jamhuriyar Nijar, hakan bai hana ƙasar Nijar samun hanyoyi da abokan hulɗa na arziki a ƙasashen duniya. Kuma ƙasar Nijar na ci gaba da samun abokan hulɗa manya-manyan ƙasashe na duniya masu faɗa a ji suna samu suna so su ƙulla alaƙa da jamhuriyar Nijar. Daga cikinsu akwai ƙasar Amurka, wadda ta nuna cikakken goyon bayanta ga gwamnatin ƙasar Nijar da al'ummar ƙasar Nijar biyo bayan harin da aka kai a ranar 29 ga watan Janairu na shekarar 2026 a babban filin jirgin Niamey na Diori Hamani, harin da 'yan ta'adda ba su samu nasara ba. Yanzu kuma bari mu leƙa yankin Gure, inda wani abin mamaki ya faru, inda prefen garin Gure ya kai ziyarar gani da ido da kanshi a wani daji inda ake tunanin cewa ba za a iya shuka abu a samu ba a yi amfani da shi. Wannan abin mamaki ya ba al'umma da dama mamaki, wan shuka wasu abubuwa wanda ba a tunanin za su iya yi, kamar yadda ƙasarmu take ci gaba da shuke-shuke da dogaro da kanta wajen samar ma al'ummar ƙasar Nijar abinci. Wani abin mamaki da ya faru, abin da ake tunanin cikin dokar daji ko kuma wannan yanki ba za a iya samun irin waɗannan abubuwa da ake shukawa ba sun fito, sai gashi kuma prefen garin Gure ya kai ziyarar gani da ido, inda ya sha mamaki, kamar yadda za ku ji a cikin wannan faifan bidiyo, inda yake ƙarin bayani kamar haka.
Nijar, salamu alaikum. Ga wani mamaki a nan ƙasar mu Gure, inda ake tsammanin kamar daji ne wanda ba iya a yi waɗansu abubuwa na noma wanda suke za su yi amfanin ƙasarmu. To yanzu mutum da idanu ga mu mun zo mun gani da idanunmu. Nan tattasai ne ga yanan, lemu ne, mangoro ne, duk itacen da aka san ana iya yi a nan cikin ƙasarmu to akwai su nan. Hatta da pumpkin da ake cewa ba a yi bai yiwuwa a cikin ƙasarmu, to ga yanan na ga uwayen shiga su nan. Kuma yi zai yi insha Allah. Ga ruwa, ga ƙasa, sannan kuma akwai samari masu aiki. Wai menene ya sa mutane samarinmu suke taya har ƙasashen waje su zo kuma aikin da muke yi nan cikin ƙasarmu can shine suke nan suna yi? Na ɗaya ga wahalar ka ba ka sa kuɗi wajen jika 200, 300 har zuwa 400 ka je can zuwa wurin wannan aikin. In wanda bai taɓa samun miliyan 1 ba, idan ya samu miliyan 1 kai gani yake shi ya samu wani abu da yawa. Alhali in yayi lissahi ya sa 300 ko 400 zuwa na tahiya, ya sa 300, 400 na dawowa, nawa ya zo da su kenan ma? Bai zo da komai bisa nan ga wahalar shi, ga hatsari da addakwai. Mu tsaya cikin ƙasanmu, akwai inda ayyukan da za mu iya yi. Ga shi wanganan bawan Allah ɗan ƙasanmu ne, ya nuna kishin ƙasa. Abinci sai dai mu ba wani, ba dan mu sayo daga waje ba. Duk wannan da ake ji ana ɗaukowa daga ƙasashen waje, nan muna iya mu yi su. Kenan mu zamna mu dage mu yi, ruwa baya da nisa, sannan akwai ƙasa, sannan ga samari masu ƙarfi irin wanda za su yi aiki, a samu a bunƙasa ƙasa, kowa ya wadata. Kamar yadda shugaban ƙasa yake kira mu dage mu yi aiki. General Abdurrahman Tchiani, abin buƙatar shi kawai ba komai ba ne, abincin ya zan shi ne mafi sauƙi a ƙasarmu. Dan mutum in baka da abinci, wallahi bawa kake. Dan sai dai ka zo ka zura hannu ga wajen ga wani ya bakka. Sannan ga hatsari iri-iri, dan baka sani ba irin abubuwan da zai sa maka ciki wanda suke ba su dace da rayuwarmu ba. Suna sa mana su cika abinci, mu zo muna ci, yaran mu ka gani waɗansu suna yi guragu, waɗansu suna yi wani wane ne abubuwan gashi nan ma da hatsari ka ci, dan su huwa buƙatar su kawai wannan nasarun su ba su ba a ce ƙasar Nijar duka ta kama da wuta. To abinda ba za su samu ba kenan har abada, har abada abada. Mu dage, addu'o'in da muke nan muna yi, Allah ya karɓa, ya ba mu ƙasa, ya ba mu mutane masu aiki. Kenan mu tsaya mu yi mu samu. Ga yanan, gwada mu mutane, ga yanan, ga yanan. Chaque semaine ne, sati duka ne ake ɗobowa, ake zuwa ana tara shi nan. Ga yanan ya nuna har ma waɗansu masu ɗobo ma sun gaji. Masu ɗobo shi zuwa suna ɗobowa gasa har sun gaji, tsaya suka yi su huta, suka maida shi sati sati suna ɗobowa suna ana shanya. A hakan ga na tabbata da lalle za mu hita cikin kuncin da muke nan.
Allah ya kama mu na.
Idan muka koma jihar Maradi kuma, dangane da mummunar gobarar nan da aka samu a babbar kasuwa ta jihar Maradi, manya-manyan 'yan kasuwa da shugabannin 'yan kasuwa da masu hannu da shuni na cikin jihar Maradi sun kai ziyara ga 'yan kasuwar wannan kasuwa inda aka samu mummunar gobara, inda suke musu jaje da kuma fatan Allah Ubangiji ya mayar da alkhairi dangane da wannan mummunar gobara, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan faifan bidiyo.
Ne Allah ya aiko mu, duk musulmi kuna tare da jarabawa. Mun san abin da Allah ya kadarta mu, duk musulmi alheri ne gare shi. Wannan abu da Allah ya kawo, mun san alheri ne. Allah duk yayi abu alheri ne. Kuma muna godiya ga Ubangiji Allah ya tsaye da abin bakin haka, kuma ya sa rayi bai salwanta ko ɗaya ba. Shine da sunan shi president mu ga nan wurin da PCA za a zo a jajanta mu, aka zo aka jajanta muku. Muna roƙon Allah ya maida muku da alheri. Allah ninka muku wannan abun 100%, kuma Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare. Bismillah.
To jama'a, salamu alaikum. To, kamar dai yadda shi Alhaji ya ce, to abin da Allah ya aiko, to hakika matabbaci ne. Hakika kuma hakika a matsayinmu na musulmi, duk abin da zai zo kuma har Allah ya sa ya kare rai, wannan sai a gode mashi ƙwarai. Kuma alhamdulillahi, mu wannan abu ya tashi hankalinmu a Maraɗi ƙwarai da gaske. Don fi sabilillahi abu dai lokaci ɗaya mun taɓa ganin shi ba. To amma kowa ya san cewa Allah gafurin ne rahimu. Don haka kenan ba abin da ya gagare shi, kuma mabuwayi ne. Don haka kenan wannan abu, in Allah ya so ya yarda, za mu yi bakin ƙoƙarinmu dangance da addu'a da bakin abin da za a ɗan gwalgwado, a ɗan yi abin da ya kamata a yi ma jama'a, saboda wannan abun gaskiya ya tashi hankalin mutane, ya tashi hankalin mutane ƙwarai da gaske. Sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ya kiyaye, Allah ya mayar da alheri, Allah ya sauwaƙe. Ubangiji Allah, yadda ka gwada mu wannan lokaci, to Allah ka gwada mu na farin ciki ba tare da ɓata lokaci. Masha Allahu, zan tsaya daga nan. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah tabbatar da alheri.
Mu addu'a ce ta mu dai, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya cike gurbin. Allah mai da alkhairi, Allah mai da alkhairi. Rayuwar kenan.
Haka.
Allah cike gurbin, Allah cike gurbin. Sai ke.
Jama'a, salamu alaikum. Wannan abin da ya same mu, kowa ne ya samu. Tunda yanzu in ka kilga mutanen da ke da kwai nan, da wuya a ce wani ko babu wani ɗan uwanka ko wani amininka ko wani ɗanka ko makwabci ko siriki ko ɗa dai, duka dai ga su nan. Saboda Allah ya sa dai al'ummar Maraɗi duk uwa ɗaya uba ɗaya ne. Wannan abu mu ya sama gaba ɗaya, amma shi duk abin da Allah ya aiko, kai mutum ba abin da za ka yi sai dai ka karɓa da hannu biyu, kuma ka tambaye shi, Allah, wannan abu da ya same ni ka canza mini shi ya zama alheri. Shi kaɗai ke yin wannan, shi kaɗai zai iya wannan. To muna roƙo Allah, Allah, wanga jama'a wanda suka yi wannan asara, Allah ka maida musu, ka maida musu ita da alheri. Ya Allah, ka ba su ikon su ci gaba da kasuwar da suke yi. Su dai duka 'yan kasuwa ne, shi ko ɗan kasuwa sai ya hito da sahe ya saida ya samu, a je a samu abin da za a kai ma iyali da kingin shi. Ya Allah, ya Allah, kai ka san ko da mi ka kawo wannan abu. Aya ce ka aza don kowa ya gani, aya ce wanda kowa yau Maraɗi ya gani, abin da ya niyya haka zai yi. Kuma wurin gashi kaga tsakar kasuwa ya zo kuma daidai inda yake so, kuma daidai nan aka yi abu, kuma ya tsaya daidai nan. Kaga dai hikima ce ta Allah. Allah, to na gode wallahi, wanga tarbo da kuka yi mu, mun gode, mun gode. Kamar dai yadda Alhaji ya ce, Abu dai ne ya zo bayan da za a yi, mu dai mun zo mu jajanta. Mai wallahi zuciyoyinku Allah ya sa su yi ya sanyaya su, Allah ya sanya zuciya shi ita shi dai ake so. In dai da kwai rai, to insha Allah komi na iya samu komi. In dai da kwai rai, komi zai iya dawowa. Shi bakin abin da zan ci, na gode. Assalamu alaikum.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda duka magabata dai suka yi jawabi, ni a matsayin PCA ne yanzu, abinda zan cewa, duk wanda wanga abin ya sama, Allah ba mu hankuri gaba ɗaya. Allah sai ya zuciya mu, kuma Allah ya maida mu da alheri. Sannan zan ƙara da cewa mu dai musulmi mun gode Allah. Musulunci da muke yi da kuma al'adar mu ta Bahaushe sun koya mu cewa idan wani abu ya samu ɗan uwanka, to ka kama mai. Yayin da wani ke cikin juyayi, wanda Allah ya hore ma yana iya kama, to ya kama. Lalle asara ce Allah ya kawo, ba yiwuwa a ce akwai wani wanda zai maida ma ita, sai Allah shi ya kawo ta, ba wanda ke iya maida ma ita. Sai dai ina so a matsayin al'adarmu da addininmu, duk wanda Allah ya hore ma, akwai niyya cikin zukatanmu, kamar yadda président ya ce za a gani da abin da za a yi. To yana son kowa wanda Allah ya sare ma ya sa cikin zuciyar shi, ba sai ka kayi wani abin da ya karhin ka ba. Kowa ya san yanayi, bakin gwalgwado abin da mutum ke iyawa, mu yi ƙoƙari ƙungiya ƙungiya da mu manyan 'yan kasuwa da ƙanana, mu yi ƙoƙari mu kawo gudunmuwa. Kowa ya sa ƙadago, 'yar baka, jaka 10, miliyan 1, mu samu wannan bayan Allah da Allah ya jarabta, mu ɗan samu mu fara kama musu da abin da Allah ya kawo. Ku sani in kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to Allah zai mai dama. Kenan kana son da ya kama ma dukiyarka gaba ɗaya ta toye yayin da.